Yanzu wannan al'ummar da Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, annabin nan namu mai albarka ne, saboda shi muka samu alfarma. Ummatuhu sara bihi khayra ummati. Duk watan duniya sai an yi wa al'ummar nan gafara so takwas, gaba ɗayanta ake mata gafara. Kaga Alhamis, Litinin, a kowane wata ana Alhamis huɗu, ana Litinin huɗu, amma duk al'ummar nan kaf maza da mata sai an yafe mata. Amma sai wanda baya magana da ɗan uwansa, wannan za a ce da'ahu ma hatta yastaliha, ku bar su sai sun sasanta. Haka Lailatul Qadr in ta zo, wanda Allah yake nuna iko, ran nan nuna bajintarsa, yayi alfarma wadda ba za ta hankali ba zai iya ɗaukanta ba. Na gaya mana wallahi, a wannan daren wani mutumin shi kaɗai Allah ya ne masa baiwa ta kai miliyan 100, ba wacce ta yi kama da 'yar uwarta. Amma wanda ba sa magana da 'yan uwansa ban da su, ba za a sa su ba. Haka mala'ikun nan wanda za su sauko tare da mala'ika Jibril alayhi salam, in suka yi sama, sama ta ɗaya za su yi ce mun ga wucewar ku, ce ai yau ne Lailatul Qadr, al'umma annabi muka je aka gama da su. Sai mala'ikun sama ta ɗaya su fara tasbihi suna godiya ga Allah, suna taya mu murna. Sai wannan tasbihin ya je sama ta biyu, me ake ce? Ai saboda wa'annan su ma sai su ɗauka, har sai an je sama ta bakwai. Kun ya ce menene? Ya fi kowa sai ce muna taya al'umma annabi, sai ce ku sha kurmin ku ne wa al'ummar gabaki ɗaya gafara, amma banda wanda ba sa magana da juna. Ba wata riba da mutum zai ci in baka magana da ɗan uwanka, kullum zuciyarka a cikin tafasa take. Amma in zuciyarka ba kowa a ciki, kullum cikin wasai kake. Akan me mutum zai jefa kansa a cikin musiba, ya kwana da wani a ransa, ya sauka daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ba abin da zai ƙara kuma. Wancan da ake gaba da shi ba abin da ya tsare maka, duk abin da Allah ya rubuta zaka samu sai ka samu. In babu shi ko mutuwa ba abin da zaka karu. Sai dai iblis da zuciya da tafi kowa sanin makasa sai ta kai mutum ta baro. Ya kamata a daina wannan. Yan uwantaka ta zumunci a gyara, musamman iyaye mata da suke fusata da sun gamu rigima da yan uwansu, su tara 'ya'yansu ce sai su gaba da yan uwansu, in kuka sake magana su in tsine muku. To kafin su ta tsine musu ita sai Allah ya tsine mata, domin ita wannan zumuntar tasa ce. Ya nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an. Sai ce wattaqullaha allazi tasaaluna, sai ce wal arham, wal arham, ku kiyaye zumunta, ku riƙe ta. To mutum ya batta ya ɗauka zai tsira.